Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanku da dawowa cikin shirin da namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 20. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bariki na Fito, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda Hajiya Nafisa Mrs. Dan Malikin kawo ta ɗau nauyinsa. Ni ce Anti Mimi mai karantowa. Kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne wajen da Bariki ta ce kaga Yarima yana kira na, ta yi gaba da gudu. A nan muka tsaya. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Gudu Bariki take, amma kafin ta shiga cikin gidan kiran ya tsinke. Bayan ta karasa ciki ta shiga ɗakin ta rufe, sannan ta doka mai kira har ya tsinke bai ɗauka ba, sai daga baya kira ta, ta ɗauka tare da yin sallama. Ya ce, "My princess, gudu kika yi? Na ji kina ta nishi." Ta ce, "A Yarima, gudu cikin wannan daren, ka kai gida ne?" Murmushi ya tare da faɗin, "Sai ka ce a duniyar aljanu, yaushe na tafi? Kawai na ce bari in kira ki ki yi ta taya ni fira har in kai gida." Ta ce, "Driving fa kake, ta ya za mu yi ta yin waya haka? Please ka yi haƙuri, in ka je gida mu yi waya, please Rima, ka ga yanzu dare ne, gashi kana hanya." Ya ce, "Kar ki damu, na haɗa wayan da aux, so ba a kunne na wayan yake ba." Ta ce, "Okay, but ai da ka bari in." Ya ce, "Okay, tunda ba kya son magana da ni, no problem." Da sauri ta ce, "Ka yi haƙuri Yarima na, na tuba." Murmushi ya tare da faɗin, "An anshi tubarki my princess, ba kya laifi ai." Haka suka yi ta fira har ya isa masarautar su, suka yi sallama. Yarima bayan ya faka mota, babu kowa sai fada da ke ta kaiwa da komowa. Suna ganin Yarima suka zube suna gaida shi tare da yi mishi rakiya har gefen shi. Duk wannan abin da ake yi a idon Gimbiya, domin lokacin da zai fita ta gan shi, gaba ɗaya ta kasa sukuni tare da tambayan kanta ina za shi cikin dare bayan ya san shi da fita sai bayan an ɗaura musu aure. Mai Yarima yake nufi? Lokaci ɗaya kuma ta tuna da ya faɗa mata zai ƙara aure ko dai taɗi ya tafi. Da sauri ta rufe ido tare da faɗin, "Kai no, na san ya faɗa ne kawai, but ban yarda zai ƙara aure ba." Kallon wayar ta yi ta ga ƙarfe 12 da minti 3. Ta ce, "To ina ya je tun ɗazu ya dawo cikin wannan daren?" Gimbiya Amina da ke kwance daga ita sai rigan bacci daidai giwarta, farkawa ta yi ta ga Gimbiya Zinatu a tsaye wajen windo. Ta ce, "Zinatu, lafiya kuwa? Me kike yi a nan?" Gimbiya Zinatu ta ce, "My love, Yarima daga tun ɗazu ya fita." Gimbiya Amina ta ce, "Fita kuma bayan babu inda za shi sai an ɗaura aure? Kai, anya shi kika gani kuwa?" Ta ce, "Wallahi shi na gani, yanzu ya dawo, na ga fadawa sun raka shi, kuma my love, shi ɗaya na ga ya fita." Gimbiya Amin ta ce, "Lallai in dai ko shine da gaske, Yarima ya karya al'ada. In ko har zai karya wannan al'adan, bana tunanin babu wata al'ada da ba zai iya karyawa ba. Dan haka sai ki kiyaye domin gudun bacin rana." Tana faɗan haka ta kwanta tare da faɗin, "Ke ma ki zo ki kwanta, ki kashe mana wuta please, ban san haske." Gimbiya Zinatu ciki a sanye ta kashe wuta tare da kwanciya. Lalle maganan Gimbiya Amina haka ne, in dai kam Yarima zai yi watsi da al'ada, ba ta tunanin zai iya riƙe sauran al'adun, don ta tabbata ya san in dai dan gidan sarauta zai auri yar gidan sarauta, akwai irin abubuwan da suke ciki har da rashin fitan sai bayan aure. Yarima kam yana shiga ɗaki toilet ya nufa kai tsaye, wanka yi, sannan ya fito ya sa jallabiya, wayan shi ya ɗauko ya tura ma Bariki saƙo, "Good night my princess." Ko da ta karanta ba ta yi mishi reply ba, dan ta san in ta yi mishi ba zai kwanta ba. Halas canza zancen daga nan, gashi tana son ya huta dan ta tabbata ya gaji sosai. Ganin bata bashi amsa ba, yayi murmushi tare da faɗin, "Maybe she fell asleep." Tunaninta yayi ta yi tare da faɗin, "Ana ɗaura auren aure na zan fara neman auren ki my princess, insha Allah." Da haka bacci ya sace shi. Laura ce zaune ita da Farhan a falo. Farhan ya ce, "Laura, Haulat, ya kamata ki ban namba ɗinki fa." Murmushi ta yi tare da faɗa mishi yasa yana murmushi. Bayan ya gama sawa ya kalli tare da faɗin, Da wani suna zan yi saving?" Dariya ta yi tare da faɗin, "Duk wanda kaga ya maka." Ya ce, "Okay, bari in sa my love." Dariya ta yi sosai tare da faɗin, "Your love fa ka ce, for where?" Zai yi magana kenan sai ga Hajiya Habiba ta fito fuska a ɗaure, wanda ya sa dole ya yi shiru. Kallon Haulat ta yi, ta ci wacce take danna waya, ta ce, "Haulat, je ki shirya, za mu gidan Hajiya Umaima." Da sauri ta tashi domin dama tana neman hanyar da za ta haɗu da Hajiya Umaima don ta faɗa mata Bariki ƙarya ta mata, ba ta da wasu aljanu. Da sauri ta yi ɗaki don ta shirya.
Ganin Haulat ta yi ciki yasa Hajiya Habiba ta kalli Farhan ta ce, "Wai ba na maka magana akan ka daina shige ma Haulat ba?" Ya ce, "Mom, saboda me?" Ta ce, "Saboda bana so, na faɗa maka ta kusa aure." Ya ce, "And so what, Mom? Please, I don't know why kike irin haka. Ko da fira kika ga ina yi da ita sai ki taɓa ta fuska." Hajiya Habiba ta ce, "Saboda bana son kana shige mata." Ya ce, "Laifi ne dan na shige mata? Me illan haka? Cewa nan ina son ta, kin ce ta kusa aure, to me kike damuwa? In tana da wani abu ki faɗa min mana. Naga a gidan nan take, in fact ma a ɗakin ki take kwana, so me dan na yi fira da ita?" Hajiya Habiba ta ce, "Farhan, na faɗa maka bana so, ni ban so ko magana kana mata." Ya ce, "Sorry Mom, ba zan iya abin da kike son in yi ba. In dai tana cikin gidan nan dole mu yi magana. Akan wani dalili zaki hana ni magana da ita? Na san in da tana da wani hali ba za ki bari ta zo miki gida ba har ta zauna da ke ta dinga kwana miki a ɗaki ba." Hajiya Habiba ran ta ɓaci, ta ce ta tashi ta nufe shi tare da zama kusa da shi ta ce, "Son, ka fahimce ni, ka fahimce ni mana." Ya ce, "Mom, zan fahimta, amma sai kin faɗa min miye matsalan." Shiru ta yi tana nazarin lallai ya kamata ta sa ya koma, domin gaba ɗaya ta fahimci ɗan nata son Haulat yake. Da sai ta girgiza kai tare da faɗin, "No, never, in haka ya faru ba zan iya gani ba." Haula ce ta katse mata tunani da faɗin, "Mom, na shirya, mu je." Tashi Hajiya Biyo ta yi ta ce, "Okay." Har za su fita Farhan ya ce, "Mom, wait, ni ma ba za ku bar ni a gida ba, mu je mu dropping ɗinki. Haula, ke kuma za ki raka ni wani waje." Hajiya Habiba ta ce, "Babu inda za ta raka ka. Kaga Farhan, ina warning ɗinka, ina warning ɗinka." Kallon Haula ta ce, "Mu je." Haula ta ce, "Mom, ki bari in raka shi mana, in ya so in kin gama sai mu dawo mu ɗauke ki." Hajiya Habiba babu yanda ta iya, amma kana ganin ta ƙasar ran ta ɓace ki. Haka suka fita, Haulat na gaba, Farhan na tuƙi, Hajiya Habiba na gaba, har gidan Hajiya Umaima suka sauke ta sannan suka wuce. Hajiya Habiba cikin takaici ta shiga gidan, knocking ta yi, mai aikin Hajiya Umaima ta buɗe ƙofar. Ganin Hajiya Habiba ce sa ta gaida cikin girmamawa tare da faɗin, "Madam na ɗakin ta." Hajiya Habiba ɗakin Hajiya Umaima ta haura, ƙofar a buɗe, don haka ta shige. Tana shiga ta ga Hajiya Umaima tsirara ana tsotson mata HQ, tana wani kama katifar gadon, alaman tana jin daɗi sosai. Hajiya Habiba ta ce, "Oh, dama kuna ciki shine kuka bar ƙofar a buɗe." Zama ta yi tana kallon yadda ake tsotse ma Hajiya Umaima HQ, wacce ta yi nisa ko an sa ta kasa ba ma Hajiya Habiba, dan ta kusa yin releasing kuma ba ta son a tsaya. Hajiya Umaima sun batu da fara yi tare da faɗin, "Ash baby, suck me well, I love it." Yariyar da ke faman tsotse mata HQ ta gefen ɗan tsaka ta sha uban attachment, hannunta ta sa akan nonon Hajiya Umaima tana shafa mata su, ga harshenta da ke yawo akan ɗan tsakanta. Hajiya Habiba
Hajiya Habiba da ke zaune ita ma ana nata tsumin ya tashi, domin gaba ɗaya ji ta yi HQ ɗinta ya fara yoyo, ruwa na zuba, kafa ta fara makewa tare da matsi su sosai, ido ta lumshe don gaba ɗaya wani irin mugun sha'awa ya taso mata. Jin iwon Hajiya Umaima sa ta buɗe ido, ganin Hajiya Umaima ta yi a gefe tana nishi kamar wata tsohuwar zaki, alaman ta yi releasing. Ganin haka yasa Hajiya Habiba ta yi toilet ɗin ɗakin da sauri, dan in bata bar wajen ba komai zai iya faruwa. Tana shiga toilet ɗin ta yi tsarki dan da ruwan da ya taru mata ya fita. Sai da ta yi wajen minti 10 kafin ta fito ta ga Hajiya Umaima a zaune, yarinyar kuma ba ta ɗakin. Hajiya Umaima ta ce, "Ƙawata, ya dai na ga idonki ya kaɗe, ko dai kina buƙata ne?" Hajiya Biba basarwa ta yi tare da faɗin, "Ko ɗaya." Hajiya Umaima ta ce, "Ina Haulat ɗinki, ko ta koma ne?" Hajiya Habiba ta ce, "A'a, sun fita ita da Farhan. Ni wallahi ina cikin damuwa. Kin ga yadda Farhan yake shige mata? Gashi na mishi magana akan bana son yana shige mata, amma ya ƙi ji." Hajiya Umaima ta ce, "To me a ciki har kike sa ma kanki damuwa?" Hajiya Habiba ta ce, "Wani abu ne mana, dan na ga wallahi kamar son ta yake." Dariya Hajiya Umaima ta yi ta ce, "Kin ga ko da abu yayi kyau sai ya auro miki ita, in ya ci ta da dare ke kuma ki ci ta da safe." Ta karasa maganar cikin dariya, "Kin ga tuwo na maina." Hajiya Habiba ta ce, "Wannan wani irin abu ne ke har kina tunanin zan bari ya aure ta? Haba ne ba wallahi, ta ya zan bar ɗana ya aure Haulat?" Hajiya Umaima ta ce, "To me dan ya aure ta? Ni ban ga illan hakan ba." Hajiya Habiba ta ce, Ina tunanin kin manta miye tsakani na da Haulat ko? Kar ki manta love muke ni da ita, sannan har ki tunanin in ɗauki ɗana na ciki na in bashi aurenta? Ke ma kin san wannan abun ba mai yiwuwa ba ne har abada." Hajiya Umaima ta ce, "Ki roki Allah kar a ce yana son ta, domin na tabbata in ma baki yarda ba mijinki to zai yarda mishi ya aure ta." Hajiya Habiba ta ce, "Mu bar wannan maganan, dan wallahi duk yanda zan yi sai na yi. Kai tashin hankali, ai wallahi ko da zan rasa shi ban tunanin zan bari ya aure Haulat. Dole in kora shi ya koma inda ya fito wallahi."
In ya gama karatun ya dawo gaba ɗaya. Hajiya Umaima murmushi ta yi ta ce, "Amma kam Habiba, kaman kin so kanki da yawa, amma dai bari in yi shiru kawai, ki roki Allah kar abin da kike tunani ya zama gaskiya, dan na tabbata ba za ki iya jurar rashin tilan ɗan naki ba." Hajiya Habiba ta ce, "Kin ga, mu canza firan, a ina kika samu wannan yaniyar kuma uwar kwashe kwashe?" Hajiya Umaima ta ce, "Ke dai bari, daga Kano ta zo min jiya, a Instagram muka haɗu, hotunanta na gani suka yi min kyau, shine na gayyato ta, gashi kuma babu laifi ta iya love, bari in kira ta ku gaisa, tana yanayi da bariki, na ga kaman suna ɗan kama." Hajiya Habiba dariya ta ce, "Kawai bariki ɗin ce a ranki sai yasa kike ganin kaman suna kama. Wallahi ki rage kwashe kwashe, in ba haka ba wata rana sai kin ci mushin HQ, sai kin haɗu da mai warin HQ, kuma haka zaki ci tun da kin jajibo." Hajiya Umaima dariya ta yi tare da faɗin, "Wallahi ba zan ci ba, tashin hankali, ai ina jin wari zan kora ta, wallahi ina zan iya, ai ban son harkan wari." Dariya suka saki su duka tare da shewa. Ƙarfe 7 daidai amarya ce zaune, Gimbiya Zina, cikin wani shegen material, ɗinkin doguwar riga, ƙasan yayi faɗi, saman ya tsuke, an yi rigan kaman wedding gown, gashi daga bayan yayi tsawo, dole sai an riƙe shi. Kayan ake ta ƙoƙarin gyara mata, an yi mata makeup, ta yi kyau sosai. Bayan an gama gyaran suka fara shirin fita don zuwa hall ɗin da za a yi dinner UK Bride. A nan za a yi dinner ɗin. Kuyangi ne suka kama ma Gimbiya Zinatu kayanta, bayan su duka sun sa kaya iri ɗaya. Fita suka yi inda mota ke jiranta. Bayan an buɗe mata ƙofar ta ga Yarima a ciki. Shiga ta yi ta zauna, ko kallonta bai yi ba aka tada motar suka yi gaba. Yarima ya sa suit fari domin kayanta black ne, sun yi matuƙar yin kyau sosai. Ko da suka karasa a mota suka zauna kafin abokanan shi da ƙawayenta suka zo, inda suka fito suka jera tare don shiga cikin hall ɗin wanda ya mugun haɗuwa. Bayan sun shiga aka dinga watsa spray sama, abun gwanin sha'awa, aka saka musu cool music, sai da amarya da ango suka zauna a wajen da aka tanadar musu, sannan su ma abokanan ango da ƙawayenta suka zauna a inda aka tanadar musu, domin wajen su daban an rubuta bride friends, na abokan ango kuma an sa groom friends. Har ta wajen dangin ango daban da na dangin amarya, ciki har da team ɗin Gimbiya Zinatu, su ma an ba su nasu wajen daban, dan na hango Ummu Muhammad ana ta zura abinci ita da ita a dole biki biki nasu. Sai dai ban ga team ɗin bariki ba, da alama suna can suna taya ta dannan ƙirji ko kuma suna can suna shirye-shiryen walima su da su Hajiya Babba da Habiba 'yan mata. Wasu yake da naira kaman babu gobe, ga abinci nan kala-kala sai wanda kaga daman ci. Amarya da ango sun fito don su yi rawa, fuskan Yarima dai a ɗaure suna rawa, Gimbiya na manne a jikin shi. Ta ce, "Yarima, please ka sake fuska mana, mutane suna kallo, ko don mutane please." Yanda kuka san wanda kuka san ta ƙara zuga shi akan ya tamke fuska. Ganin haka yasa ta ja baki ta yi shiru. An raba abubuwa kala-kala, an ci an sha, kowa ya kama hanyar gida. A mota Gimbiya ta yi ta mai Yarima kuka, wai ya kamata ya sauko tun da gobe za a ɗaura musu aure. "Na san baka sona, amma tun da Allah ya sa sai ka aure ni, aiko dan darajar mutane zaka saki." Ganin tana ta zuba surutu, ga direba a motar ya sa ya janyo ta jikin shi tare da faɗin, "Ya isa haka, please ki bari in mun je gida mu yi magana." Bayan sun ƙarasa mota na fakawa ya gefen shi, Gimbiya ganin haka ta saki kuka ta yi nasu gefen inda aka sauke su. Yarima yana shiga ɗaki bariki ya kira wayanta a kashe, tsaki ya tare da jefar da wayan akan gadon ɗakin. Ko da Gimbiya ta shiga gefen su tana hawaye, Gimbiya Amina ta ce, "Lafiya?" Gimbiya ta ce, "Wallahi Yarima na rasa mai yasa yake min haka." Tsaki Gimbiya Amina ta yi tare da shiga toilet. Yarima kam ranar haka yi bacci cikin rashin jin daɗi, wayan bariki a kashe, gashi ya kira Habib ya ce ta koma gidansu. Bariki kan ba komai yasa ta kashe wayan ba sai kishi, domin gani take yana can suna soyewa da amarya, ita kuma ko oho. Ranar ta ci kuka tare da faɗin, yanzu ana ɗaura auren, Allah kaɗai ya san mai Yarima zai ma amaryan shi. Kun ji bariki fa. To masu iya magana dai sun ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau Juma'a aka ɗaura auren Yarima Aliyu da Gimbiya Zinatu akan sadaki ₦50,000, domin an ce ƙarancin sadaki shine albarka aure. To an dai ɗaura auren Yarima Aliyu da Gimbiya Zinatu, za mu ga yanda za ta kaya in an ba ma Yarima Aliyu Gimbiya Zinatu a matsayin matarsa. Yarima Aliyu bayan an ɗaura auren da mutane ta gaisawa ana ta yashi murna, duk yanda ya so ya bar wajen babu dama domin mutane ga kuma mai martaba da ke wajen, haka ya haƙura yana ta murmushin yaƙi. Ba shi ya samu kanshi ba sai bayan sallar la'asar. Yana.
Idar da sallah ya samu ya silale a motar Usman ya nufi hotel ya kama ɗaki don ya huta, kuma ya ji muryan Bariki duk da bai tunanin za ta ɗauka in ya kira ta. Toilet ɗin hotel ɗin ya shiga don ya yi wanka domin ya yi mugun gajiya. Ɗan tsaki tun da aka fara wannan bikin mutum bai huta ba. Wanka ya bayan ya fito ya kuma sakin tsaki don babu kayan da zai canza. Dole wanda ya cire zai maida. Boxer da singlet ya sa wanda ya kwanta tare da ɗaukan wayan shi kira princess ɗin shi. Ya ci sa'a a kunne ringing biyu ta ɗauka tare da yin sallama. Amsa ya tare da faɗin, "Baby, kina ban wahala." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Congratulations ango, Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba." Amsa ya da "Amin my princess." Ido ta lumshe wanda yake a kumbure cikin kishi domin amsa da ya bata yana nuna mata alaman ya ji daɗin addu'an da ta mishi. Maza kenan, yanzu ya zo yana mata wani daɗin baki, an jima kuma ya nuna ma matar shi soyayya. Kase mata tunani yayi da faɗin, "My princess, wai mai yasa kike kashe waya? My princess, kin san son ki yasa ina karya al'adar masarautar mu, ko kina son mai martaba yasa a rufe ni ne?" Dariya ta ce, "A'a, ba za a rufe Yarima ba, ai sai dai a rufe ni a madadinka." Yarima ya ce, "Kai, ta ya za a rufe Gimbiya Zainab? Ya shirin walima gobe ne ko?" Ta ce, "Eh, insha Allah, har na kosa ayi walima, hankali na duk ya tashi, sai na ga an gama zan samu nutsuwa." Yarima ya ce, "Haka ne, Allah ya taimaka, amma ki nutsu ki kwantar da hankalinki, komai zai yi daidai." Ta ce, "Haka ne, insha Allah." Ya ce, "Baki faɗa min dalilin kashe wayanki ba jiya." Ta ce, "Yarima, ban da caji ne shi yasa." Ya ce, "Okay, na sha ko na yi laifi ne ai?" Ta ce, "A'a, ko ɗaya, baka laifi, ango ne fa kai." Murmushi yayi tare da faɗin, "Haka ne fa, kina ina?" Ta ce, "Ina gida, yanzu nake son in je kasuwa in siya wasu abubuwa da zan yi amfani da su gobe." Ya ce, "Ki tura wani ya je miki mana, ban son shiga kasuwan nan, kar ki je a yi ta kallon ki." Dariya ta yi ta ce, "Haba Yarima, waye zai kalle ni bayan ina da?" Shiru ta yi tana murmushi. Ya ce, "Ƙara samun my princess." Kawai ta ce. Ajiyar zuciya ya sannan ya ce, "When zan ganki?" Ta ce, "Sai bayan biki." Ya ce, "Wani bikin kuma?" Ta ce, "Naka mana." Ya ce, "Bikin da aka gama, na faɗa miki rannan gobe zan zo in ganki, so ki zama ready ki bani address ɗin gidanku. Ta ce, "To, zan tura maka anjima, amma ina ga tunda muna waya ai ba sai ma na tura ba." Ya ce, "No, ban yarda da hakan ba, in na kira ki sai an ga dama ake ɗauka, balle gobe kina fama da mutane, ai ban tunanin ma za ki ɗauka waya." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Zan ɗauki wayan Yarima mana, amma tun da ka ce haka an jima zan tura maka address ɗin." Ya ce, "Okay, bari in kwanta in huta for now." Ta ce, "Bacci yanzu? Babu kyau fa yin bacci bayan la'asar." Ya ce, "My princess, haka ne, amma na gaji ne sosai, yanzu hotel na gudu don in huta, tunda aka fara bikin nan ban huta ba, gashi ke ma kina sa min tension in ta kira ki ki ɗauka." Ta ce, "Ni fa ina ɗauka, sai dai in bana kusa." Murmushi tare da faɗin, in kika sa min hawan jini ai shi kenan. Da sauri ta ce, "Dan Allah Yarima, mu bar wannan maganan, ba zan saka maka komai ba sai dai sona." Murmushi tare da faɗin, "Really?" A hankali ta ce, "Yes," tare da faɗin, "Bari in bari ka huta." Ya ce, "Okay," tare da faɗin, "I love you." Ta ce, "Thanks." Ya ƙara cewa, "I love you." Dariya ta yi dan ta san yana son ta, ita ma ta ce "I love you too" ne, ba thanks ba, dan haka ta ce, "I love you too," tare da kashe wayan. Murmushi yana jin son tana ƙara shigan shi. Bariki fita ta yi bayan sun gama waya, ɗakin Habib ta nufa tana knocking. Fitowa ya duk yayi zufa. Bariki ta ce, "Lafiya kuwa na ga duk kayi zufa?" Ya ce, "Bariki, wallahi ban san iskanci, akan me zaki dinga kai ni jinsin da ba nawa ba?" Ta ce, "Ya haƙuri, na ga kin yi zufa kamar ana cinki." Habib ya ce, "In ma ci na ake ai HQ ɗina ne ba na wata ba." Bariki ta ce, "Ka ji da shi, mu je ciki mu yi magana," tare da shigewa ɗakin Habib. Habib na ƙoƙarin tsaida ta amma ta yi wuf ta shige. Tana shiga ta ga Jamil tsirara a yabar nan tashi a tsaye. Bariki kallon ikon Allah take, wato dama cin junan su suke Jamil da Habib. Sai yasa Habib ya fito duk yayi zufa. Da yake yar Bariki ce sai ta basar tare da faɗin, "Ke kuwa Jamila, kin saki HQ kamar wacce aka mafyaɗe." Da sauri Jamil ya tashi yana saka wando tare da faɗin, "Wannan ai iskanci ne, zaki shigo ɗaki babu sallama, ga cikin zo kin ga min tsiraici da mutunci na." Bariki ta ce, Na ga ai Habiba mai ɗakin ta san na shigo, kuma miye dan na gani, ai duk abu ɗaya gare mu." Habib da ke tsaye ce, "Mai ya faru kika faɗo mana kamar saukan aradu?" Bariki ta ce, "Sa kaya mu je mu yi magana a waje." Jallabiya ya sa sannan suka yi waje. Bayan sun fita ta ce, "Ya maganan gidan? Kin ba su kuɗin?" Habib ya ce, "Na ba su mana, sun amsa har an yi fenti, sai ki shirya mu je ki ga gidan. Sannan su ma iyayen Bariki na musu magana, na samu wani dattijo da wata mata, ita ma su ne iyayenki, sai na miji guda ɗaya shine yayanki. An jima sai mu je ku tattauna." Bariki ta ce, "Yauwa, hakan yayi. To maganan walima fa, ka samu mutanen da za su zo? Ka san hijab nake son su sa."
Habib ya ce, "Bariki, sanin kanki kin san ban da mutunci, akan me zaki dinga kai ni jinsin yan maza ina mace?" Bariki ta ce, "Yi haƙuri dan Allah, kin sama mun mutanen." Habib ya ce, "Ai na ga abin naki ne yafi ƙarfin kakata. Ai na ji abin ne yafi ƙarfin kakata. Na ji kina hijab, sanin kanki ne ban hulɗa da irin mutanen nan. Inda masu trikwata kika ce ko mini skirt, ai da kin gansu kala kala, amma kya ce masu sa hijab, mai ya haɗa doya da manja?" Ba ki ce, "Kin fa san duk wannan abin yana cikin tsarin aurena da Yarima. Naga ina kai ki gabas kina yamma." Habib ya ce, "To shi Yariman zuwa zai yi? Ai ba zuwa zai yi ba. In ma ya zo, mu da muke ciki kuna waje, muna ciki muna karkada duwawu da nono, tunda ba ciki zai shigo ba. Zaki wani kakaba mana ya sa hijab kamar wasu yan makaranta. Gaskiya ni bana haka, an ce da tsohuwa ta yi zina." Tsaki Bariki ta yi. Habib ya ce, "Tsakama da ta yi, Allah tsine mata yayi." Bariki ta ce, "Wai mai yasa kike son ba da matsala ne dan Allah? Kin fa san saboda yanda nake sa hijab Yarima yake so na, kuma gashi na ce gobe zan yi sauka. Ai na sa kawaye na su yi shigan mutunci, tunda har kuɗi ya ban in yi walima. Ni ba ma mutane da yawa nake so ba, kamar mutum 10 ko 15 sun isa su zo mu ɗauki hoto, in an gama in ba kowace 5,000 ta sai abinci, shikenan an wuce wajen." Habib ya ce, "Yanzu na ji batu, ko dan kuɗin da zaki ba su za su zo, sannan za su sa hijab ɗin ko niƙab kika ce za su sa, tunda aikin kuɗi za su yi." Bariki ta ce, "To mutum 15 sun yi, yanzu sai mu je mu ga gidan dan a sa kayan ɗaki, daga nan kasuwa za mu yi." Habib ya ce, "Mu je to." A motar Bariki suka je, tana tuƙi, Habib yana gaba, suna tafiya har unguwar Kanawa inda Habib ya kama mata haya. Bayan sun karasa, Bariki daga gidan ta ce, "Wai gaskiya gidan ya sufa da yawa." Habib ya ce, "Da kyar ma na sami gidan wallahi, Allah ya so ma mutum uku ne a ciki, ku ne na huɗu, zaki iya yi ma wajen gidan fenti ai." Bariki ta ce, "Gaskiya hakan ya kamata, don gobe Yarima zai zo, gwara ya ga gidan da fenti zai ɗauka saboda murnar sauka na aka yi fenti din. Mu shiga in ga ɗakin, in ya so sai ki kira mai fentin ya zo ya yi." Habib ya ce, "An gama, kin ga masu gidan za su ji daɗi." Gidan suka shiga, duk ɗakuna huɗu ne, amma gidan fes da shi, duk da babu filasta an share gidan yayi kal da shi. Kowane ɗaki ciki da falo ne, akwai rijiya a gidan, sai bayi biyu na wanka da na ba haya. Ɗakin suka shiga yayi kyau, an yi mishi fenti. Ɗakin siminti ne a ƙasan ɗakin, sai silin ɗin da duk ya tsofe. Bayan ta ce, "Babu laifi mu je kasuwa mu sai kujerun hannu da gado na hannu." Haka suka nufi kasuwa. Barik ta sai kayan hannu har da TV ƙarami da ledan ɗaki, sai ƙaramin firij shi ma na hannu. Bayan sun gama aka sa kayan a mota, su Bariki na gaba, mota na bin su har gidan. Aka shigar da kayan aka saka ɗakin, sai yayi kyau da aka sa kayan ɗaki, yan gidan suna ta leƙe. Bayan an shirya kayan suka rufe ɗakin suka yi gaba. Bariki ta ce, "Saura wajen iyayen nawa na Bariki ko?" Habib ya ce, "Eh, can za mu nufa yanzu." Bariki sun je sun tattauna da iyayenta na Bariki, sun yi na'am, kuma ta ga babu laifi, sun yi kama da mutanen ƙwarai. Sai dai maganan yayanta ta ce a bari, za ta ma Yarima ƙarya a kai, dan gwaran mama da baba sun fi muhimmanci. Sun yi akan gobe za su zo su ɗauke su su kai su gidan da Bariki ta kama. Gimbiya Zinatu ce zaune a cikin ɗan ƙareren ginin da aka mata, gefenta Gimbiya Amina ce, sai kuma wasu ƙawayenta. Gimbiya Amina ta ce, "Zinatu, tashi mu je can ɗakin mu yi magana." Tashi ta yi suka fita ita da Gimbiya Amina. Bayan sun shiga ɗakin, ta ba Gimbiya Zinatu wani kwalba ta ce, "Ki tabbata Yarima ya sha, in dai ya sha to shi da kanshi zai ruɗe, ya ji yana jin sha'awa, sannan ba zai gane wani abu ba dan na ga kina tsoro." Rungume ta Gimbiya Zinatu sai tana faɗin, "Kai my love, na gode." Dan jan jikinta ta yi daga na Gimbiya Zinatu ta ce, "Kar ki gode min yanzu, thank me later." Murmushi suka saki sannan suka koma inda ƙawayensu suke. Basu daɗe ba sai ga ango ya shigo shi da abokanan shi. Yarima Aliyu fuska a murtuke zama suka inda abokanan ango suka musu yar nasiha. Daga ƙarshe suka rufe taron da addu'a, sannan suka musu sallama, aka bar amarya da ango shalugude. Ganin sun fita ya sa Gimbiya Zinatu tashi ta zo inda Yarima yake zaune akan kujerar ɗakin cikin tafiyar kasaita, zama ta yi akan kafan shi tare da ɗaura hannunta a wuyan shi ta ce, "Allah ya yi yau na zama taka, kai ma ka zama nawa yanzu, alhamdulillah, sai mu gode ma Allah." Ɗago ta yi daga jikin shi tare da tashi ya ce, Ban taɓa jin labarin amarya irin ki ba. Today is your wedding night, amma ko kunya ba kya ji kin zo kina faɗin wannan magana. Ta ce, "Haba my love, yanzu fa we are husband and wife, me abun kunya a ciki?" Tsaki tare da nufa firij ɗin ɗakin don ya sha ruwa, amma babu komai a ciki. Gimbiya ta ce, "Bari in kawo maka ruwa." Fita ta yi da sauri don ta ɗauko mai ruwan. Ko da ta shiga kicin, buɗe ruwan ta yi ta juya abin da Gimbiya Amina ta bata. Murmushi ta yi tare da faɗin, "Yarima, zaka shiga ruɗani in dai ka sha wannan ruwan. Dama na san zaka iya neman ruwa, sai yasa na kwashe na fridge ɗin ɗakin." Ɗaukan cup ta yi ta nufi ɗakin, tana shiga ta fara zuba mai ruwan a cup. Bayan ta gama ta bashi ya amsa tare da shanyewa. Miƙa mata hannu yayi alaman ta bashi sauran ruwan. Da sauri ta bashi, baki ya sa a goran ya fara sha, ya sha ya sha da yawa, sannan ya ajiye sauran. Tana ganin haka ta yi toilet da sauri ta yi wanka tare da saka wata night gown, duk jikinta ana ganin komai. Ko da ta fito, Yarima idon shi na kanta wanda yake zaune yana ganin jiri-jiri. Tunda ta fito sai yake ganin kaman bariki ce. Da sauri ya tashi ya nufe ta yana faɗin, "My princess, let me show you how much I love you." Gimbiya kam daɗi ne ya kama ta, dama Yarima yana son ta shine yake mata wulakanci, gashi yanzu Allah ya kama shi yana faɗa da bakin da bakin. Tana cikin wannan tunanin ta ji ya sa bakin shi cikin nata, domin gaba ɗaya bariki yake gani a wajen ba Zinatu ba. Kissing ɗinta yake sosai yana sha mata harshe. Ita ba martani take miyar mishi tun suna tsaye har suka yi ƙasa. Hannun shi ya sa akan nonanta wanda suke a maƙe a brazier suka sa yayi girma, da suke a maƙe brazier ya sa suka yi girma. Ya fara taɓa nonon duk da baya cikin hayyacin shi sosai. Da ya taɓa nonon sai da ya ɗan tsagaita ya kalli fuskanta, sannan ya sa bakin shi akan nonon ya fara sucking ɗin nonon. Babu abin da Gimbiya take sai nishi tare da kankame Yarima. Yarima ganin in ya tsaya romancing ɗinta ciwon maran da yake ji zai iya sumar da shi yasa yayi mai gaba ɗayan. Tunda ya shige ta ya fara yi a hankali ya cire a ya bar shi. Daga HQ ɗinta ya ce, "You cheated me, you are not a virgin." Yana faɗin haka ya sume domin maganin ya yi mishi ƙarfi da yawa. Ganin haka yasa Gimbiya sai ta tashi da sauri cikin tashin hankali tare da ɗaukan wayanta ta yi falo da sauri ta ɗauka ma Gimbiya Amina kira. Bugu uku ta ɗauka tare da faɗin, "Zinatu, lafiya?" Zinatu kuka ta saki tare da ba ma Gimbiya Amina labarin abin da ya faru. Ta ce, "Ban taɓa sanin ɗa namiji ba a rayuwana. Lokacin da na ji an ce abin da nake zai iya zubar min da kimata, zai iya sa in rasa budurci na, tun daga lokacin na daina. Ashe na babban kuskure." Sai kuma ta fashe da kuka. "Yanzu idan Yarima ya farka wani hukunci zai yi a kaina? Na shiga uku." Gimbiya Amina ta ce, "Ki nutsu, ki bani aron kunnenki. Bana tunanin ko ya farka zai gane komai, kuma ke ma kin cika mishi maganin. Ai ban ce ki juye duka ba, amma yanzu ki bari ya farka mu gani, na san ba zai tuna komai ba." Gimbiya zai ta ce, "Wallahi tsoro nake ji, baya cikin hayacin shi fa ya gane I'm not a virgin. Kina ganin idan ya farka zai manta komai?" Gimbiya Amin ta ce, "Ƙwarai ƙwarai da gaske, maganin tunda ya mishi ƙarfi, na san in ya tashi zai ga kaman farki yake yi. Ki kwantar da hankalinki. Ba ni minti 2 zan faɗa miki yanda zaki, ba zai gane ba." Gimbiya sai ta ce, "To, ina jira, ina jira dan Allah kafin ya farka." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ji yadda za ta kaya, wanda a yau muka kawo ƙarshen wannan littafin kashi na ɗaya. Gobe za mu ɗora daga littafi na biyu, wato ma'ana part 2. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.